Waɗansu malamai magabata suke cewa in kana da buƙata a wurin Allah, ka roƙi Allah kamar yadda jariri yake kuka, kamar yadda yaro in ya so abu ya ce a ban, aka ce babu, sai ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, dole ku nemo ko babu. Ya ce haka ake yi wa Allah. Idan kana laka inda rabbika haja, idan kana da buƙata a wurin Ubangijinka, kai bawa ne, to ka roƙi Ubangiji. In Ubangiji bai baka ba, ka yi kuka irin yadda yaro yake yi, sai Allah ya baka, saboda akwai a wurinsa. Kuma Allah yana so ka nuna damuwa da kwaɗayi da mayata ga abin da yake hannunsa. Kai ta kuka ka ce sai an baka. Babu ne? Akwai. Don haka kai kuka ka ce a baka. Ya ce shi yasa ni na fi ku sanin Allah. Haka ake yi wa Allah, kuma wannan gaskiya ce. Dukkanku galibi daga cikin mutane sukan roƙi Allah akan wani abu, gajin haƙuri yakan sa ba a biya musu buƙata ba, kuma su zo su daina har su rasa. Amma wallahi in ka zo roƙon Ubangiji, ka roƙi Ubangiji da cewa kai bawa ne, kuma ka rinka ji cewa abin da kake roƙon akwai, kuma an ba wani ma, don haka kai ma a baka. Idan ba a baka ba, ka yi kuka ka ce ya Allah, sai an ban, saboda na san akwai, ina kuma nema. Haka ake nema a wurin Allah. Shekara ka ɗaya kana nema, shekara ka 5 kana nema, shekara 10 kana nema, ka makara ne? Ba a makara ba wallahi. Ci gaba matuƙar kana da rai. Wannan roƙon da kake yin shi kansa ibada ne. Ko an biya maka ko ba a biya maka ba, ka yi asara ba, ballantana ma za a biya maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kar mutum ya yarda ya yi addu'a kuma ya rinka jin zuciyarsa tana bashi kamar zai samu, kamar ba zai samu ba. A'a, Allah baya ba irin waɗannan. Ka yi tare da kana ji za a samu. Yaushe ne za a samu? Allah shi ya sani. Ta yaya za a samu? Allah shi ya sani. Kai dai a baka kawai. Jama'a, an fahimta? Shi yasa ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu.